What's up, curious guys? Kamar yadda na muku alkawari cewa zan yi muku bayani akan binary code, saboda na ce muku cewa shi fa kwamfuta, yaren da kwamfuta ke ganewa kawai 0 and 1 ne. Farko, menene binary? Number biyu kenan, shine ma'anan binary. To, wannan number ne guda biyu, 0 da 1. To, kowane binary guda ɗaya, ma'ana ko 0 ne ko 1 ne, ana kiran wancan da bit. Idan wayannan bit suka taru guda takwas kuma, ana kiran su da byte. To, shi kowane kwamfuta yana karanta kowane binary ne a byte, ma'ana a bit bit guda takwas yake karanta kowane binary. Saboda wayannan bit guda takwas suna iya mayar da duk abun da ka rubuta ya koma 0 ko 1. To, wai me yasa kwamfuta ke amfani da 0 ne ko 1? To, a taƙaice da dama na san ko san cewa 0 yana nufin kashewa, 1 kuma yana nufin kunnawa, saboda idan kana amfani da abun da ake kashe shi a kunna shi, na san ka sha ganin 0 a matsayin kashewa ko kuma 1 a matsayin kunnawa. Amma idan button guda ɗaya, ma'ana idan wurin dannawa guda ɗaya ne wanda in ka danna zai kunna, in ka danna zai kashe, to ana amfani da wannan tambarin, wanda kun san daga ina wannan tambarin ya samo asali? Ya samo asali ne ta hanyar haɗa 0 da 1 ɗin, sai aka ɗauko 1 aka saka ciki, kawai sai zama kamar 0 da 1 ne, wanda shi ma yana nufin 0 da 1 ne. To, mu koma kan 0 da 1. Me yasa kwamfuta ke amfani da kunna da kashewa? Ko wani abun da zai kashe ko kuma ya kunna ne? An san shi ne, eh, akwai wani abun da kwamfuta zai kashe ko ya kunna. A central processing unit, wato CPU, wanda shine kamar kwakwalwan kwamfuta, shi yake sa kwamfuta ya gane komai. Akwai wasu abun da ake su da transistors. Wannan transistors din, kowane transistor guda ɗaya zai kasance ko a kunne ne ko kuma a kashe ne. To, ta yaya wayannan transistors sun suke aiki? Transistor kusan guda miliyan ba su kai kusan kwallin yashi guda ɗaya ba. Kuma a modern computer, ma'ana sababbin computer da muke da shi a wannan zamani, akwai kusan 100 of billions of transistors a cikin computer guda ɗaya. Kun ga kenan haka yana nuna muku cewa transistors nan abubuwa ne ƙanana sosai, kuma ko da yaushe
Ah, wetin dey worry this one?
Kuma ko da yaushe ka tura kwamfuta sako, zai mai da wannan saƙon zuwa 0 and 1 ne ta hanyar buɗe ko kuma kashe wasu transistor. Wannan yana taimakawa wajen transistor sun su gyara wasu abu na kira da pattern, a ce pattern ne ko kuma a ce siffa ne. Sannan kuma wannan bit guda takwas wanda suka haɗu suka gyara wannan byte ɗin, su kuma byte guda 1024 suka haɗu suka gyara kilobyte. Kilobyte kuma guda 1024 suka gyara megabyte. Megabyte kuma guda 1024 suka gyaru suka gyara me? Gigabyte. Haka terabyte, haka zettabyte, haka da dai sauransu. To, kaga yanzu zaka fara gane girman wayanka da kuma irin yawan abun da zai iya ɗauka. Sannan kuma ina so ku sani cewa kwamfuta su kuke gani fa, har sauti, har video, har audio, har image da dai sauransu, duka suna mai da shi zuwa wannan 0 and 1 din ne. Idan kuna son shiga da zurfi a cikin wannan bayani, to ku taimaka ku je ku subscribe na YouTube channel nawa, wanda za ku iya ganin shi a sama. To, bari mu koma akan yadda kwamfuta yake canja abun da muka rubuta zuwa 0 and 1. Waya da matukar sauki idan har ka tsaya ka saurare ni. Amburo, da fatan kana tare da ni. Farko dai, satan amsar da zan baku, wanda ni gaskiya babu wanda ya bani, amma kawai na zo na gano ne, ba sani ma ta yaya na gano ba. Amma satan amsar da zan baku shine, idan kuka rubuta wannan bit guda takwas ɗin, ma'ana idan kuka rubuta wannan bit kuka gyara byte, wanda da shi ne kuke so ku gyara kowane abu da kuke so ku gyara, ko suna ko kuma namba ko dai wani abu. Farko dai, tambayar da zai zo kanka shine, abubuwa guda nawa zaka iya gyarawa da jerin wayannan nambobi guda takwas ɗin ba tare da ka maimaita wani namba ya yi kama da wani namba ba? Idan kana so ka gane haka, kawai sai ka ce to, nambobin nan guda takwas ne, sannan abubuwa nawa zaka dinga maimaitawa? Dama zero ne ko one ne, ma'ana abubuwa biyu zaka maimaita. Sai ka dinga cewa biyu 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 har sau takwas. To, wayannan su ne iya abubuwan da aka iya rubutawa ba tare da ka maimaita jerin wasu nambobi guda takwas sun zo iri ɗaya ba. To, na san cewa decimal numbers guda 10 ne kawai, 0 to 9 ne. Sannan kuma na san alphabet na Turanci guda 26 ne. Ma'ana haka yana nufin fa da wannan bytes ɗin, wato wannan guda bits guda takwas ɗin, zaka iya ka rubuta alphabet, ka rubuta numeric, ka rubuta alphanumeric irin su question mark, exclamation mark, asterisk, hashtag da dai sauransu. Kai, har emoji da dai sauransu ma ana iya rubutawa da wannan bit guda takwas ɗin wanda suka gyara byte. To, mu koma kan yadda za ka gane wannan byte yana nufin 1 ne ko 2 ne ko A ne ko B ne ko da sauransu. Na farko, ga abin da ya kamata ka fahimta idan kana amfani da ASCII binary wajen canza abin da ka rubuta zuwa binary. Ma'anan ASCII, ASCII, shine American Standard Code for Informational Interchange. A binary, idan kana so ka gane kowane 0 ko 1 me yake nufi, ka ɗauka cewa a saman wayannan lambobi guda takwas ɗin akwai wasu lambobin da ba a gani, wanda kowanne 2 to the raised power of something ne. Ma'ana namba na farko 2 to the raised power of 1 ne, saboda shine namba na farko. Namba na biyu kuma 2 to the raised power of 2 ne. Namba na uku 2 to the raised power of 3 ne, har zuwa nambobi guda takwas nan wanda suka gyara wannan byte ɗin. Sai kai simplifying, ma'ana sai kai calculating nasu. Wato 2 to the raised power of 0 1 ne, 2 to the raised power of 1 kuma 2 ne, 2 to the raised power of 2 kuma 4 ne, 2 to the raised power of 3 8 ne, 2 to the raised power of 4 16 ne, 2 to the raised power of 5 32 da dai sauransu. To, bayan nan sai ka rubuta wayannan nambobi din a saman wayannan nambobi guda takwas din, amma.
Ka sa akan ka cewa kai kadai kake kallon wannan lambobin, asalin mutum baya kallon wannan lambobi. Bayan nan, anan idan kana so ka rubuta 1, daman na ce muku 0 yana nufin kashewa, 1 kuma yana nufin kunnawa. Me zai faru? Sai ka kunna 1, sai ka kashe duka sauran. Kaga nan ka rubuta 1 da binary kenan. To idan kana so ka rubuta 41 kuma ba, ya za ka yi? Sai ka duba ka ga lambobin da za ka hada ya baka 41 chip chip. To ina ganin in ka hada 32, ka hada 8, ka hada 1, zai baka 41. Ma'ana sai ka kunna 0 da yake ƙarƙashin 32, ka kunna 0 da yake ƙarƙashin 8, ka kunna 0 da yake ƙarƙashin 1, sauran duka sai ka kashe su. Wannan wanda kunna nan in ka hada zai baka mi 41. To da haka ne kowane irin na'ura, kwamfuta, waya da sauransu suke iya gane duk abubuwan da ka rubuta zuwa wannan bit din ta hanyar mai da su zuwa mi wannan transistors da muku bayani da farko. To idan kana so ka rubuta alphabet ba, ma'ana ABCD, shi kuma ya zaka yi? A ASCII binary, A yana nufin 65 ne, B kuma yana nufin 66, C kuma yana nufin 67, har zuwa sauransu. Sannan kuma capital A da small a fa daban-daban. Small a yana nufin 97 ne fa, babban A kuma yana nufin 65 ne fa. Akwai bambanci. Haka ne wayan kai iya gane idan ka rubuta small a ne ko capital A ne da dai sauransu. To idan kana so ka rubuta A da ASCII binary, wanda dama na ga muku cewa an bashi number 65 ne, sai ka duba wasu nambobi ne idan ka hada zai baka 65. Kaga dama akwai wanda akan wannan number 0 da ba wanda ke kallo sai kai din, akwai wanda dama 64 ne. In ka hada da 1 ya zama 65. Kaga sai ka kunna 64 plus wannan 1 din 65, sauran duka sai ka kashe su. Ma'ana in ka sa 0 1 0 0 0 0 0 1 zai baka A. To na san wani zai tambaya, idan kuma kwamfutan yana so ya gane 65 da ke nufi na number ne, ba 65 ɗin da yake nufin A ba kuma fa, ya zai kasance? Eh, dama kwamfuta yana amfani da abun da kake nufi ne ta hanyar gane me kake aiki da shi. Misali, dama idan typing kake yi, duk lokacin da ka rubuta A kam, in ya mai da shi wancan 65 din, ya san cewa A ne, saboda ya san me, misali kana WhatsApp ne, ko ba haka ba? Ko kuma idan kana calculator ne, kace kaza plus kaza, ya rubuta 65, to wannan 65 kuma ya gane cewa 65 ne da yake nufin number. Saboda me? Saboda kana calculator ne. Shine bambancin. Saboda ga common hello idan ka rubuta, ga yanda kwamfuta yake mai da su zuwa wannan byte din. To tambayan ƙarshe anan shine, me yake saka na'ura ya aiki da wuri-wuri ko kuma ya aiki da hankali? Saboda wayannan transistors da na muku bayani da farko ne. Idan wayanka ko kwamfutan ka yana da transistors da yawa, to wanda zai saka yayi aiki da wuri. Duk kuma yana da transistors kaɗan, to wanda zai sa kar ya aiki da wuri. Misali, kai ne kana da gidaje guda biyu, sai ɗayan ma'aikata guda 100 ne, ɗayan kuma ma'aikata guda 10 ne. Wanne za su riga gina gida? Na san ma'aikata guda 100 za su riga gina gida. Saboda haka wayanka ba wai wani RAM ko wani update ba ne yake sa wayanka yayi aiki smoothly. Dole sai daman wayanka yana da processor mai kyau. Na san ne Samsung suna aiki da Exynos, suka zo suka koma Dimensity, ina ganin su kuma suna aiki da Snapdragon. Su kuma iPhone suna aiki da dama A Bionic ne. Saboda haka duk lokacin da kaga wani binary ko kuma kaga wani 0 1, kar ya baka tsoro. Kawai ka raba shi zuwa gida takwas takwas, za ka gane kowanne mai ake so a rubuta. Na yadda da kai, bar wasa, nemi ilimi yalla bai.